To, 'yan majalisar Najeriya za su ja ma Najeriya abin kunya. Za su ja ma Najeriya abin kunya. Wannan zubar da mutunci ne a matsayinmu na Najeriya, a matsayinmu na ƙasa mai cin gashin kanta, wai har wasu za su fito su yi raɗe-raɗin ƙarya, har hankalinku ya tashi, wai ku tashi ku je za ku je majalisar Amerika don ku je ku kare Najeriya a gaban Amerika. To me ruwanmu da Amerika? Me ruwanmu da Amerika? Me kuke ɓaɓatu? Bari shiga muku cikin bayanin. 'Yan majalisun Amerika, 'yan majalisun Najeriya kai, za su tashi, za a tura 'yan majalisun Najeriya su je Amerika wajen majalisar Amerika don su je su tabbatar musu da cewa wannan raɗe-raɗi da aka kawo na cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, ana so a ƙarar da Kiristoci a arewacin Najeriya, wannan raɗe-raɗi ƙarya ne. Wai za su je su ba su hujjoji domin su tabbatar musu da cewa ƙarya ne. Ina ce kwanaki Donald Trump ya fito ya ce kar ma Najeriya ta damu kanta domin sun san cewa a wannan magana ba gaskiya bane. To me ake shirin tura 'yan majalisun Najeriya? Wannan magana dai allegedly ne, allegedly. Sannan kuma idan har wannan magana ya tabbata, maganan gaskiya, an zuba ma da Najeriya mutunci. Wai ya za a yi majalisar America ta fi na Najeriya ne? Majalisa majalisa ne kawai. Majalisa majalisa ne. America daban, Najeriya daban. Me haɗin mu da su? Ina ce kwanaki majalisar America da kansu suka fito suka ce America ɗin, gwamnatin America ta wuce na baya ita ke ɗaukan nauyin 'yan ta'addan Najeriya. Wannan magana yana nan a ko'ina. Yana nan a ko'ina a social media. Gwamnatin America da kanta ta fito ta ce gwamnatin America da ta wuce na baya suke ɗaukan nauyin 'yan ta'adda, suke ɗaukan nauyin 'yan ta'adda a cikin ƙasar Najeriya. To ina ce idan haka ne, ai America ne ya kamata ta zo ma ta ƙara ba ma Najeriya haƙuri musamman kenan. America ya kamata ta taso takanas ta Kano ta zo ta ba ma Najeriya haƙuri, kuma ta zo ta fahimtar da ita cewa duk abin da ke faruwa ba wasu bane suke ɗaukar nauyi, mu muke ɗauka. Don haka mu mutanen banza ne, ku yi haƙuri, mun zo mu ɗauki gafaran ku. Wa'ancan gwamnatin ne suka yi haka, amma insha Allah mu ba za mu muku haka ba, za mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin mu tabbatar mun ba ku kariya game da wa'annan 'yan ta'adda. Abin da ya kamata kenan, ba ku za ku tashi ku je ku wanke kafa ku je ku ba su haƙuri bayan kuma suke muku laifin a ƙasan ku. Kiristan kawai ake kashe arewacin Najeriya? Ai wannan kamata ai ma ku je ku kare kanku akan rashin tsaro da ba ku bada a ƙasar nan. Abin da za ku je ku yi magana kenan, rashin tsaro da ba ku bada, kun kasa kawo zaman lafiya a Plateau, kun kasa kawo zaman lafiya a Benue, kun kasa kawo zaman lafiya a Zamfara, kun kasa kawo zaman lafiya a Sokoto, kun kasa kawo zaman lafiya a Katsina, kun kasa kawo zaman lafiya a Kaduna, kun kasa kawo zaman lafiya a sassa daban-daban a cikin Najeriya. Amma wai shine za ku tashi ku tafi wajen an ce kuna kai wannan ya tabbatar dan an ce kawai ana so a karar da Kiristoci a Najeriya. To su kuma 'yan Zamfara da ake so a karar da su fa, 'yan Katsina da ake so a karar da su fa, 'yan Benue da ake so a karar da su fa, 'yan Plateau da ake so a karar da su fa, duka ina mutanen arewacin Najeriya da ake so a karar da su wanda aka addabe su da 'yan ta'adda, wanda baka ina 'yan Maiduguri, ina 'yan Maiduguri wanda ƙarshe mutane a bishiya suke kwana, ba sa yadda magariba ta yi musu a cikin gidansu. Magariba na yi kowa zai fita cikin daji ya je ya kwanta ko kan bishiya saboda bai san abin da zai shigo cikin gidan shi ba. Duk ba ku je kun kare kanku ko kun nemi hanyar maslaha akan wannan ba, sai akan an ce an zo ana kashe Kiristoci a Najeriya, kuma kowa ya san ƙarya ne. Ana kashe su, ana kashe kowa a Najeriya, da musulmi da kiristan, kowa ya sani. Amma wannan dai abun kunya ne wannan kuka tabbatar mana, abun kunya ne wannan. Wannan ya tabbatar ma da yan arewacin Najeriya ku sani kenan, Kiristoci sun fi ku haɗin kai. Murya ɗaya suka yi suka jijjiga gwamnatin Najeriya kawai. Ku kuna nan ana ta kashe mutanen ku kamar kiyashi, kun kasa komai. Sai dai da kun taso kun yi magana, malamai su fito su ce muku ai daga Allah ne, a tsaya addu'a, addu'a na maganin komai. Ku sani, Allah ya kiyaye hanya baya kare accident. Allah ya kiyaye hanya baya hana accident. To haka wannan magana take, mataki za a ɗauka, ba wai tsayawa za ku yi ku dinga addu'a ba. Addu'a sai kun haɗa da action. Komai sai kun ɗauki mataki ake haɗawa da addu'a. Ba za ka kwanta a gidanka ba ka ce wai za ka yi addu'a kuma kana tunanin Allah ya kare ka haka nan. Dole ka tashi kai ma ka ɗauki matakai na kare kanka tukunna, sai ka haɗa da addu'a. Wannan shine magana. Mutum da kuka ji sun yi addu'a kuma sun mutu, sun yi addu'a Allah ya kiyaye hanya za mu yi tafiya, kuma sun yi hatsari sun mutu a hanya. Shine Bahaushe ke gaya muku a nan gurin, Allah ya kiyaye hanya fa baya hana hatsari. So wannan shine magana. 'Yan arewacin Najeriya, in za ku tashi ku kare kanku, ku tashi ku kare kanku.
Ku tashi ku ɗau mataki na fitowa ku gaya ma gwamnati gaskiya don ta gyara, don ta gane kurakuranta, ta fito ta ba ku tsaro, ta kare ku. Kuna gani Kiristoci murya ɗaya suka yi, aka tashi har ƙoƙarin zuwa ake aje America don su je su kare kansu a can gurin. Allah sarki rayuwa, Allah sarki rayuwa. Eh, naka su soka, duniya ta ƙika. Eh, kuma naka su ƙika, duniya ta soka. Haka rayuwa take, haka Allah ya tsara rayuwa. A lokacin da wasu ƙasashen Larabawa suke ƙara juya ma Falastina baya, ko suke ƙara cin amanansu, ko suke ƙara nuna ba su damu da halin da suke ciki ba, ko suke ƙara ɓullewa, su yana ƙara zuwa su haɗa kai da Turawa. A wannan lokacin wannan ɗan ƙwallon Cristiano Ronaldo, wanda ba musulmi ba ne, amma yanda yake nuna jin ƙai da abin da ya fuskanci musulmai, ko yake ƙara nuna jin ƙai ga duk inda ya ga ana zaluncin wasu ƙasashe, baya jin daɗi. Duk inda ya ga zalunci, ran shi bai jin daɗi. Cristiano Ronaldo a haka ya ɗauka naira ya ɗauka, a haka ya ba mawa Falastinawa tallafi na dala miliyan 2, wanda a kuɗin Najeriya kwatankwacin naira tiriliyan 3 a kuɗin Najeriya. Haka ya ɗauka ya ba ma Falastinawa, ya ce a je a ƙara gina ƙasan, a taimaka ma da ƙananan yara da wanda suka ji ciwo da rashin lafiya, a sai magunguna da kayan abinci da kayan sawa, a je a ƙara ba su, kuma a ƙara gina musu inda za su zauna. Haka ya ɗauki wannan kuɗin cikin kuɗin shi da ya buga ƙwallo ya wahala, ya ɗauka ya ba da, ya ce a je a taimaka ma wa'annan mutanen. Wannan mutumi dai, Allah ya musuluntar da mutumin nan, Allah ya musuluntar da bawan Allah nan. Wannan mutumin ba yau ya saba ɗaukan tallafi yana ba ma Falastina ba, ya daɗe yana ɗaukan tallafi yana ba ma Falastina. Duk yaƙe-yaƙen nan da ake yi, da zarar an ɗan samu tsagaita wuta na sasanci, yakan ɗauki maƙudan kuɗaɗe ya ba su domin su je su kula da kansu, kuma shi ba musulmi ba ne. Mutane suna daɗe daɗin cewa tuntuni Ronaldo yana ƙoƙarin ya shiga addinin Musulunci, yana so ya shiga addinin Musulunci, yana bincike, yana ganin yana so ya shiga. Kuma tuntuni ya fitar da sanarwar cewa shi dai a rayuwarsa yana roƙon Ubangiji Allah ya sa ya mutu a ƙasar Saudi Arabia, Allah ya ɗauka rayuwar shi a Saudi Arabia. Duk da a yanzu Ronaldo yana buga ƙwallo ne a Saudi Arabia, a Saudi Arabia yake buga ƙwallo, kuma yake roƙon Allah, Allah ya ɗauka rayuwar shi a Saudi Arabia, Allah ya sa rayuwar shi ta ƙarshe ta kasance a Saudi Arabia. Wanda yana jin daɗin rayuwa a ƙasar Saudi Arabia, yana jin daɗin mu'amala da musulmai. Sai dai mu ce Allah ya saka mashi da alheri, kuma Allah ya musuluntar da wannan bawa nasa, Allah ya kyautata shi, Allah ya kyautata masa dukkan wani abubuwa na alkhairi. Wannan bawa naka gaskiya muna son ka Ronaldo, muna son ka Cristiano Ronaldo. Eh. To, watan dai dakaran addinin Musulunci na ƙasar Yemen sun fito sun sanar cewa sun kama 'yan leƙen asiri har guda 53 wanda suka fito daga yankin ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙasar Amerika, wanda suke yin leƙen asiri a cikin ƙasar wanda suke yin leƙen asiri a cikin ƙasar Lebanon, suna tura mawa Majalisar Ɗinkin Duniya da Amerika ta inda wa'annan dakaran za su kai hari a ƙasan Yahudu kenan. Wannan da sun kama su, ni ina mamaki ta yadda suke samun ƙarfin gwiwa suke shiga irin wa'annan ƙasashen, irin su ƙasar Lebanon da kuma ƙasan Iran, da irin ƙasar Rasha, da irin ƙasar su North Korea. Ina mamakin irin wa'annan masu leƙen asirin da suke samun ƙarfin gwiwa suke shiga wa'annan ƙasashen, bayan sun san idan an kama su fa sun tafi kenan, babu dawowa. Sun san hukunci mai tsauri ake yanke musu. Gwaron lokacin Rasha ma takan saka su a prison ta basu don ta exchanging da su, amma fa ƙasan Iran, ƙasar Lebanon ba sa wasa da su. Suna kama su, aika su barzahu suke, don ba sa jiran ta kwana, ana kama su suke aika su. Amma ina mamaki yanda mutanen da suke da ƙarfin gwiwa sai ake ƙara tura su irin wannan ƙasashen don su je su leƙen asiri, su gano wani sirri, kuma suke ɗaukan ƙafafuwansu su shiga cikin wannan ƙasan bayan sun san tamkaran wannan ƙasa a matsayin ka je leƙen asiri, tamkar ka je makabartanka ne, tamkar ka je kabarinka ne. Shiga wannan ƙasan makabarta ne a gare su. To wai kuɗi ne ake ba su, koko kishin ƙasansu ne, koko kishin aiki ne yasa suke taka ƙasa su shiga, koko suna ganin cewa idan sun shiga fa za su iya fita ne? Yadda da kansu ne suke ganin in sun shiga su fita, kuma suke shiga wa'annan ƙasashen, kuma su je su ga abin da ba su yi tunani ba, sakamakon yadda suka rena wannan ƙasashen.
Yadda suke yi ana magana, ana gaya musu cewa ai ƙasar nan ba su da komai, ba su da komai, sai sun shiga kuma sai su tabbatar da cewa technology da suka je da shi, wannan ƙasan ta fi su technology. Duk yadda suke ji da wannan da technology ɗinsu, da iya basiransu, da iya leƙen asiri, suna shiga ƙasan kuma ake kama su, sakamakon technology wancan ƙasan ya fi nasu wanda suka ɗauka suka shiga da shi. Ina mamaki, yanzu sun kama su kuma kun tabbata kun san me za su yi musu.